Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 64. Cikin sanyin murya Ikram ta ce, "Habib." Cike da kunya kamar ta nutse ta faɗa su Abba yadda abin ya kasance har cikin ya samu. Abba ya ce, "To alhamdulillah, magana tashi hankali ya ƙare yanzu ina tunda kin ji ta bakinta." Ina ta ce, "Oh oh oh, ni kan wannan yaro kayi haƙuri mai sunan malam. Duk na ɗaura maka laifi oni shatu, shi ma wannan yaro ashe dai ba baya ba ne ba, muna can muna neman yara ashe su suna can. Oni shatu." Ikram da kunya da ta rufe ta kamar ƙasa ta bare ta shige ciki su musu ta miƙe ta ɗaki Akram ya bitar idanunsa. Sai ta koma ɗaki ta samu damar cin gasassun naman da Akram ya saya mata. Ba laifi ta ɗan ci naman kuma ya mata daɗi sosai. Sannan ta sha magani ta bi lafiyar gadon inna don kunyar shiga cikin gidan take yi. Washe gari da safa su Abba suka fara shirin tafiya Abuja, dama har da jinya Akram ya hana su juya Abuja ɗin tuntuni. Tsaye yake bakin durowa yana haɗa kayansa da na twins a cikin trolley. Turo ƙofar da aka yi ya sanya sa ɗago sai zai eyeballs ɗinsa ya sauke su akan Ikram da shigowa ta ɗakin kenan. Cikin siririyar murya ta yi sallama ya amsa mata a taƙaice. Bakin sofa ta zauna kanta ƙasa tana wasa da 'yan yatsun hannunta. Ta ce, "Ina kwana?" Da lafiya lau ya amsa mata. Shiru ne ya ratsa ɗakin, babu mai magana a cikin su. Har ya kammala haɗa kayansa da na twins cikin trolley, cikin unique voice ɗinsa ya ce, "Kina buƙatar wani abu ne?" Ikram da kanta lokacin ke ƙasa, nauyi da kunya ke ɗawainiya da ita ce, "Dama can." Kuma sai ta shiru ya ce, "Ina jinki." "Dama ina so ka bar min twins a nan kusa da ni, bana so sai nesa da ni karo na biyu." Ikram ta faɗa tana ɗago idanunta. Idanunsu ne suka sarƙe cikin na juna. Kallonta yake kamar yadda take kallon sa, idanunta tab da ruwan hawaye ce, "Ta zan bar maki twins bayan baki da lafiya? Ke kan kina buƙatar wanda zai kula da ke. In dai kula da su ne zan iya, kuma Mero za ta taimaka min da kula da su. Ni dai ina buƙatar ‘'ya'yana a kusa da ni gabaki ɗaya, ba su saba da ni ba, ya kamata ni ma na ba su caring kamar yadda kowace uwa ke ba ‘'ya'yanta." Ikram ta faɗa tana tsayar da hawaye. Akram da bai so hakan ba dan tausaya mata yake ganin yadda cikin ke bata wahala ya ce, "Then na ji, zan bar maki su." Ta sama mishi Ikram ta take cike da farin ciki ta furta, "Nagode." Trolley ɗinsa ya buɗe fara zaro kayan twins. Ƙarasuwa ta tana amsar kayan har ya gama cire su ta kwashe kayan za ta fita ya ce, "Tsaya." Cik ta tsaya, miƙa hannu yayi amshi kayan ya ce, "Mu je na kai maki su har ɗaki." Miƙa masa kayan Ikram ta tana murmushi, a tare suka fito daga sashen sa. Yayin daga baki ɗaya imanin Ikram ke kansa tana kallon sa. Hakika Akram cikakken namiji ne, ba shi da makusa ko ta ina. Ko ba komai za ta ci darajar 'ya'yanta ta dinga ganin sa ko ba kullum ba. Waigowa idanunsa suka faɗa cikin na juna, gira ya ɗage mata. Rantsa idanunta da sauri ta kauda kanta cikin ɗaki ya ajiye mata kayan. Har zai fita ta ce, "Baka ji ba." Waigowa ya cikin murya mai matuƙar sanyi ya ce, ta ce da shi, "Allah ya kiyaye hanya." Da amin ya amsa kawai fita. Zama ta bakin gado twins ne suka shigo da kuka suka ce, "Ummi, kin ga Abi ba da mu zai tafi ba, wai nan zai bar mu? Mu dai Abi za mu bi." Yaran suka faɗa suna rushewa da kuka. Ikram da ke zaune sosai jikinta ya mugun sanyi ganin yadda yaran ke nuna kin zama da ita. Cikin sanyin murya ta ce, "Ba ku son zama da Ummi ko?" Ɗaga mata kai suka suna kuka suka ce, "Ki ce Abi ya tafi da mu, mu dai ba za mu zauna ba, Abi za mu bi." Suka faɗa suna rushewa da kuka suna shishshura ƙafafu suna kuka. Ikram da suka fara kula ta cikin ɓacin rai ta ce, "Babu inda za ku bisa sai kun zauna da ni, babu inda za ku tafi haka. Haka ake sai duk ya tattare mun ku ba ku bin nasa wallahi. Kuka dame ni da kuka ma kuma na bibbige ku." Tashi yaran suka fita suna kuka ba za su kukan ba su zama. Bayan su Ikram ta bi falo suka ci karo da shi yana lallashin twins da ke kuka za su bi sa. Ba sa son zama da Ummi. Kuka Ikram ta saki ta yi ɗaki da gudu ta faɗa saman gado. Turo ƙofar ɗakin hannunsa riƙe da twins ɗan ɗago idanu ta kalle su tare da rushewa da kuka. Cikin shekar kuka ta ce, "Ka tafi da su tunda ni ba sa so na." Kalan twins ya ce, "Oya, ku wuce wajen Ummi, kun ga kun sanya Ummi kuka." Sumu sumu yaran suka kanta suna kalewa saman gado suna cewa, "Sorry Ummi, ki daina kuka, babu kyau babba na kuka ko Abi kuka." Haka suka faɗa suna son ɗagawa ɗago da kanta kasancewa ta da ciki ne ta kwanta. Ɗago jajan idanunta ta ce, "Za ku zauna da ni?" Ɗaga mata kai suka ce, "Za mu zauna. Abi ya ce zai dinga zuwa kuma za ki dinga siya mana chocolate kamar yadda Abi yake." Ɗaga musu kai Ikram ta ce, "Zan dinga muku duk abin da kuke so har wanda ya fi na Abi ma." Ikram ta faɗa tana kallon Akram tana ɗalla masa rana. Dariya abin ya basa, girgiza kai kawai ya fita ganin ba ta gajiya da rigima. To lokacin da labari ya samu Umma Ikram na da ciki, ba ƙaramin farin ciki ta ba. Mama da kanta ta kira ta shaida mata, har hawayen farin ciki sai da Umma ta zubar ganin cewa za ta sanya jinin Habib a cikin idanunta. Da farko ta so Ikram din ta dawo hannunta ga baki ɗaya ta kula da ita, sai dai kuma kasancewar twins da hannunta ya hana Umma cewa ta dawo baki ɗaya, tunda ta gwada ta fi son zama a gidan tana kula da twins ɗinta.
Har su saba da ita kamar yadda take fata. Ranar cikin da take hankali kwance, babu abin da ta nema ta rasa. Umma na ƙoƙarin zuwa ganin ta akai akai, duk sanda za ta zo takan zo mata da 19 ta arziki. Kuma tana ƙoƙarin aiko mata da sako duk wata na kula da abin da ke cikin nata da ita kanta. A ɓangaren karatunta kuwa, an yi reporting hukumar makaranta tana ta kaba, tunda tana da cikin Habib bata ƙare ta kaba ba, duk da irin laulayin da cikin ke sanya mata. Hakan bai hana ta designing ba, tana ƙoƙarin yi a gida a kai shago. Alhamdulillah, ɓangaren kasuwancin ta bata da wata matsala, tunda ko a cikin gida tana yin abinta. Duk bayan sati 2 Akram na zuwa duba twins. A nan Kano ya samu masu makarantar boko da islamiyya dan sun isa zuwa makaranta, dan a yanzu haka suna da 4 years ne. Yayin da wani son su da ƙaunar su ke ɗawainiya da zuciyar Ikram ɗin, wadda ita kanta bata san lokaci ɗaya ya shige ta ba. Da sanda zai zo sai ya zo mata da wani abu na ci ko na sha. A cewarsa, mai ciki ba ta rabo da kwaɗayi. Ba wata magana ke shiga tsakaninsu ba sau tari, sai dai abubuwa da yawa da yake mata kaɗai zai nuna mata zallar san da yake mata. Hatta kayan baby cewa kar ta siya ko tsinke, idan ta kusa sauka zai zo da su. Kusan kullum sai ya kira ta a waya, amma da twins suke magana, sai idan ta ɗauro suke gaisawa sama sama. Wani lokaci ma zai dinga tambayar ta babu abin da take buƙata, ta ce masa babu. Sosai cikin Ikram ya fito ya ƙara girma, komai tana yin sa ne cikin lallaɓa, dan sam su mama ba sa barin ta shiga kicin yin aikace aikace na wahala, tunda cikin ta ya shiga wata na 8. Wannan kenan. Tun tashin ta yau da safe ma'aikatan ke kai kawo sashen Akram suna gyara. Sosai ta tsinci kanta cikin farin ciki za ta sanya su a cikin idanunta. Duk da cewa wancan satin ya zo gidan. Wanka ta shirya cikin 'yan doguwar riga, babu yadda za ta buɗe da ta samu sakewa da abin da ke cikin nata wanda ya kai wata na 9 yanzu. Misalin ƙarfe 4:30 kwance take saman kujera, twins na gefe suna wasa, kasancewar yau Alhamis babu islamiyya. Don haka suna gida. Tunda safe take jin ta sukuku tana daurewa. Yanzu haka marar ta ke daurewa tana sakewa, sai dai ba can ba. Turo ƙofar falon aka yi ne ya sanya Ikram tashi zaune. Matashin saurayi ne da ke ba shukokin gidan ruwa ne ya shigo, wato Rabe. Jaye da akwatuna saiti biyu, sai baby trolley guda ɗaya. Da gudu twins suka miƙe suna cewa, "Oyoyo Abi." Kan Akram suka yi wanda bai da shigowa ba. Tsaye Ikram ta tana yane kanta da mayafi, tana sake lallausan murmushi. Har ya ƙaraso falon, kanta a ƙasa ta ce, "Ina wuni?" Da lafiya lau ya amsa tare da cewa, "Ina mama?" "Tana ɗaki," Ikram ta faɗa tana cewa, "Bari na kira ta." "A'a, da kin barta." Kayan da Rabe ya aje Akram ya kalla ce, "Duba ki gani, kayan baby ne, duk abin da babu sai a siya." Ikram da kanta ki ƙasa ta ce, "To." Miƙewa ta shiga ɗakin mama. Kwance ta same ta a hankali ta ce, "Mama, ya Akram ya zo tare da sayayyar baby, ya ce a duba da akwai abin da babu sai a faɗa." Mama da ke kwance ta ce, "Ga nan zuwa." To, Ikram ta amsa ta gaban mama na bayan ta. Falo suka ƙaraso, Ikram ɗin ta zauna can kusa da mama. Zamuwa daga saman kujera Akram ne suka gaisa da mama, ta amsa a taƙaice tana cewa, "Ya ka baro mutanen gidan?" "Duk suna lafiya lau, suna gaishe ku." Muna amsa, yanzu Ikram ke shaida mun ka kawo kayan baby, Allah ya sanya alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi. Akram da kansa ke ƙasa yana ɗan murmushi ba tare da ya bari sun haɗa idanu da mama ba. Miƙewa mama ta shige ɗaki ta bar su nan falo. Ikram da kanta ke ƙasa ta furta, "Na gode," tana wasa da yatsa hannunta. Ɗan murmushi ya sake ya ce, "Me na godiya? Dama ni ya kamata a yi ne, inda daga abin da ke cikin ki har ke mai cikin duka nawa ne, don haka babu abin godiya." Kyakkyawan murmushi Ikram ta suke jin furucin Akram. Miƙewa ta tana ƙoƙarin kwashe akwatin da kai ɗaki ya amshe cikin sweet boy ɗinsa. Ce da ita, "Ya miki nauyi, let me help you." Ɗan ƙaramin bakin ta Ikram ta turo tana kallon sa. Kwashe kayan yayi ya kai ɗakin Ikram, ya dawo falon cikin sanyin murya ta ce, "A kawo abinci?" Langaɓe kai Akram ya ce, "I'm fasting." Jinjina kai Ikram ta nufi ɗakin twins, su ma suka bi bayan Akram. Kicin ta shiga ta ɗauko dankali, Mero ta taya ta ferewa, ta yanka, ta wanke, ta kunna gas ta ɗaura frying. Ta yi frying dankalin, ta soya da kwai. Pepper soup ɗin kifi ta ɗaura, kasancewar akwai kifin a cikin fridge wanda baba ya sayo da safe. Lokaci ɗaya gidan ya kume da ƙamshi. Ɗago kan da za ta yi suka ido huɗu da mama ta ce, "Girkin me yake yi ne?" Sada kanta a ƙasa Ikram ta yi cikin dabar cewa da kama kama ta ce, "Dama shine yake azumi, shine na ce bar na haɗa masa wani abu kafin a sha ruwa." Ikram ta faɗa kanta na ƙasa. Murmushin manya mama ta ce, "Allah ya taimaka." Sai falo wata irin kunya ce ta rufe Ikram, kamar ta nutse ƙasa dan kunya. Har ta gama pepper soup ɗin tana kicin ta kasa fitowa. Fruit salad ta haɗa ta juye a wani ɗan bowl mai murfi, ta jera komai a tire ta miƙa mai ta ƙarasa da su dining. Sumi sumi ta fito ta faɗa bedroom, wanka ta sake ta ɗauro alwala, kasancewa lokacin magariba ya kusa. Shirya ta cikin doguwar riga mara nauyi ba tare da ta kwalliya ba, don har yanzu bata gama takaba ba. Sai ranar da ta haife abin da ke cikin da zai zama ta fita daga takaba kenan. Wayarta da ke bakin gado ta ɗauka, ta jima tana kallon lambar wayarsa. Nauyin kiransa take ji, da ƙyar ta iya danna layin, bugu ɗaya biyu ya kashe kiran. Ya kira ta, ɗauka ta tare da rangaɗa sallama. Daga ɗaya ɓangaren Akram ya amsa cikin lumshe idanu. Shiru ne ya ratsa, sam ta kasa magana. Can dai Ta daure ta ce, "Idan an sha ruwa ka zo cikin gida ka yi buɗe baki." Akram da fitowarsa daga sashensa zai wuce masallaci don an fara kira-kirayen sallah. Kira Ikram ne ya katse masa hanzari. Wani farin ciki ne ya ratsa zuciyarsa zai Ikram na masa tayin buɗe baki da kanta. Wayar ya ɗan zame daga kunnensa don ya tabbatar daga baki Ikram ɗin yake jiyo jin cewa wai ya zo ya buɗe baki. "Hello," ta ce cikin muryarta mai daɗi. A hankali Akram ya furta. To, cikin da daɗin voice ɗinsa ya ce, "Thank you." Ta kira Ikram dai kasancewa an fara kira-kirayen sallah, dama da alwalarta. Da duma ta shimfiɗa ta gabatar da sallah, tana idarwa ta fito falo. Hakan ya daidai da shigowarsa. Dining ya nufa ya zauna yana ƙoƙarin serving kansa. Ikram ta ƙaraso. A daddafe duk da yadda Mara take matsa mata tun da safe, cikin dauriya kawai take komai don ganin cewa ta faranta masa kamar yadda ya faranta mata. Plate ɗin hannunsa ta amsa tana serving nasa. Aje masa plate ɗin ta gabansa ta da haɗa masa tea mai kauri ta aje masa. Da idanunsa kawai ya bi ta, waigowar da za ta idanunsa ne suka sarƙe cikin na juna. Ɗage masa gira ta, ko yana buƙatar wani abin? Girgiza mata kai alamar a'a ya furta, "Thank you." A hankali ya sanya fork yana tsakura abincin. To sama Ikram ta nufa tana takawa a hankali, dan lokaci ɗaya mara ta ɗaure mata. Rintsa idanun ta ta kasa ƙarasawa step ɗin. Akram da ke kallon ta ya ce, "Ya dai?" Ya faɗa tare da miƙewa. Rintsa idanun ta Ikram ta tana rufe hannu. Mai Roshi ta fito daga kicin tana cewa, "Maman twins, lafiya?" Kuka ta sanya ta durƙushe wajen da sauri. Mairo ta haye sama tana kwala mama kira. Da sauri mama ta fito daga bedroom. Kuka Ikram ta sanya tana yarfe hannunta yayin da Akram ke tambayar menene. Mama ta ce, "Ina tana haihuwa ce, bar na ɗauko kayan haihuwa mu wuce asibiti." Ikram da lokaci ɗaya ta gigice, kuka ta sake tana faɗin duk addu'a da ta zo bakinta. Akram na jira mata sannu, mama ce ta kama ta da Mero suka ƙarasa da ita a compound. Akram ya balle musu rufin mota, su mama suka shiga. Riba sai mai gadi ya wangale masa gadi cilla hancin motar waje da gudu. Cikin mintunan da ba su wuce 20 ba suka isa asibiti. Mama da Mero suka fito da Ikram da ke rufe hannunta. Nurses ne suka kawo mata taimakon gaggawa. Direct labor room aka wuce da ita. Su mama na waje suna kai kawo yayin da Akram ya kasa zaune balle tsaye. Har gara su mama sun zauna, shi ko tunda suka shigo asibitin bai zauna ba. Cikin iko Allah Ikram bata yi wani ɗauki lokaci ba ta haifi baby boy ɗinta. Kukan boy ne karaɗe wajen. Akram da ke wajen murmushi ne ƙwace masa yana furta, "Alhamdulillah." Haka su ma mama nurse ta fito tana murmushi akan fuskarta. Su mama suka tare ta da cewa, "Ta sauka lafiya?" Nurse da ke murmushi ta ce, "Alhamdulillah, ta sauka lafiya ita da abin da ke cikinta." "Alhamdulillah," su mama suka furta lokaci ɗaya suna cewa, "Za mu iya ganin ta yanzu? Tukunna dai sai mun gyara baby da mama baby ɗin ko?" Da to su mama suka amsa suna zama. Kira yan uwa da abokan arziki mama ta shiga tana shaida musu haihuwar Ikram ɗin. Jim kaɗan da zaman su aka fito da Ikram da baby aka ba su ɗaki. Su mama suka ɗunguma suka shiga ɗakin, wani murmushi ke bayyana akan fuskar Akram ɗin. Inda baby ke kwance ya ƙarasa, "Masha Allah," ya furta. Baby kyakkyawa da shi kamar sa ɗaya da mahaifinsa, har ya so ya fi mahaifin nasa kyawu. Idanun Akram ne suka ciko da hawaye farin ciki, ba zai taɓa manta da Habib ba a rayuwarsa ba. Haka zalika haɗuwarsa ta farko a duniya shine mutum na farko da ya fara kallon tsabage idanunsa ya ce ya rage shaye-shaye a ranar da ya fara ganinsa ba tare da ya ji shakkarsa ba. Ya ɗaukar kansa alƙawarin zai kula da baby tamkar ɗansa na cikinsa. A hankali ya ɗauki baby ɗaya ya sakar masa peck a goshi ya furta, "Ya Allah ka raya Habib." Can ƙasan zuciyarsa sai ne suka shigo jaye da hannun twins da baba. Wace da baki inna ta ƙaraso inda Akram yake ta ce, "Allahu akbar, Allah dai yayi wannan yaro yana da mai masa addu'a. Ba ni yaron nan duk ka ka kankame shi." Dan murmushi Akram ya saki ya miƙa wa inna. Inna ta ce, "Har yanzu Ikram din bata tashi ba ne ba?" "Eh, bacci take yi," cewar Akram. Su umma ne suka zo da mama ta kira su ta shaida musu Ikram ta sauka. Cikin tsantsar farin ciki su umma suka zo. Lokacin da umma ta tozali da baby, kuka ta sanya na farin ciki domin Habib kawai take gani yana baby. Farin ciki da yan gidan su Habib suka shiga a ranar ba ɗan kaɗan ba ne ba, dan gabaki ɗayan gidan cika asibitin suka yi. Akram da twins da baba gida suka juya dan ɗaki tuni ya cike da mata. Jidda kuwa tun a daren ya Umar ya kawo ta. Lokacin da Ikram ta tashi ta sanya baby a cikin idanunta, ta daɗe tana zubar da hawayen farin ciki ganin cewa ta sanya jinin Habib a cikin idanunta, musamman da yaron gabaki ɗaya Habib ɗinta ne tamkar an tsaga kara. Sai dai shi fari ne sosai dan ya linka Habib fari nesa ba kusa ba. Bayan kowa ya watse da inna aka barta kafin a sallame su zuwa gobe. To a shiga da safe ɗakin game ɗinsa ya shiga ya jima yana motsa jiki, jin kansa yake kamar an zare masa wani nauyi wanda ya jima yana jigila da shi. Sassanyen murmushi ke ƙwace masa jefi jefi, jin duniya yake fes kamar shi ya sauka jiya ba Ikram ba. Bottle na ruwa ya ɗauka ya shanye ruwan ciki ya jefar da gorar a cikin dustbin, sannan ya fito daga ɗakin game ɗin. Ya haye sama. Bedroom ya shiga, kayan jikinsa ya soma ragewa, ya ɗaura tawul a ƙugunsa ya shiga toilet, haɗawa kansa ruwan wanka cikin bathroom wanda ya sha turaruka na wanka. Ya shiga cikin idanunsa a limshe, ƙamshin shower gel ɗinsa da turaren wankansa na ratsa jikinsa yayin da fuskarsa ke fidda wani annuri. Ya jima yana wanka sannan ya fito. Twins da ke bacci ya shiga tashi. Ɗaukar su ya can ganin ba su tashi, ta lallama cikin bathroom ya dire yaran ya Yana watsa musu ruwa da bacci bai gama sakin sa bai ce, "Oya, a tashi haka nan, baccin ya isa." Showa ya saka musu dariya yaran suka sanya wanka ya musu suka fito fes, ya fito da su suna ɗaure da towel ɗinsa wanda ya musu yawa. Yana jan ƙasa suna ƙara tattare sa, suna ƙara ɗaure sa don wani manyance da ke damun yara. Akram ko ya fi tunanin wajen inna suka ɗauko wannan halin. Rashin ya janyo shafa musu. Afnan na amsa tana cewa, "Abi, ba ni da shafa da kaina yadda inna ke shafawa. Ka gani haka inna take shafa mai." Matsa lotion ɗinta a hannunta cike da manyance tana wani shafa sa sosai. Yaran suke ba sa dariya, ala dole su ma sun girma wai. Afra ta ce, "Abi, ka fito to za mu saka kaya. Ka fita to za mu saka kaya." Girgiza kai ya ce, "Allah ya shirye ku." Trolley ɗinsa ya zipping ya ɗauko da kake shadda sa white wadda ta sha ɗinkin half jumper. Ya sanya ya masifar kyawu, ya kafa wa kansa hula wadda ta dace da kayan. Jikinsa feshe turarensa mai kamshi da sanyin daɗi. Ya ɗaura wa hannunsa agogo Rolex. Shi kansa ya kalli kansa a mirror ya san yayi kyawu. Murmushinsa mai tsada ya saki gaban twins ya karasa da ke kicin ya sanya zip ɗin gown ɗin jikinsu. Ya sanya musu zip ɗin ya ɗaure musu igiyar rigar ta baya ya kama hannunsu. Wayarsa da ke saman bed ya ɗauko iPhone 11 Pro Max ya fito riƙe da hannun twins, sashen mama ya wuce da su. A falo ya samu baba da mama na break, har ƙasa ya duka ya gaishe su. Suka amsa masa a taƙaice. Baba ya ce, "Ka tashi lafiya?" "Lafiya lau, baba." "To madalla, mamarku ta ce baki ɗaya jiya kai jigila da su. Allah ya albarka." "Da amin," Akram ya amsa kansa ƙasa. Mama ta ce, "Dama yanzu nake cewa baban ku ya ƙarasa sashen kai ya kirawo ka. Tunda ka shigo ka zo ka karya sai ka miƙa wannan kayan asibiti." Mama ta faɗa tana nuna masa basket ɗin da Mero ta jera kayan breakfast a ciki. Akram da kansa ke ƙasa ya ce, "Bari na fara kai abincin asibitin first, idan na dawo na yi breakfast ɗin." Mama ta ce, "Aya haka kuwa, ka bari dai ka ci abincin tukunna. Ba wani abincin da su can akwai mara lafiya." Akram ya faɗa yana ɗaukar basket ɗin. Dama shi shirinsa na zuwa asibiti ne dinga baki ɗaya jiya har ya baro asibitin Nur na bacci. Miƙa to suka yi za su bi sa. Mama ta ce, "Ku dawo nan ku yi break, yanzu baban shi ma zai dawo." Cewa mama tana kama hannun twins cikin motarsa ya shige. Mai gadi ya wangale masa gate ya cilla hancin motarsa waje. To hankali yake murza siyarar motarsa, kiɗa mai taushi na tashi har ya iso asibiti. Ya daidaita parking ya fito, ward ɗin da aka kwantar da Ikram ya nufa. A hankali ya ciro ƙofar ɗakin tare da sallama cikin honey voice ɗinsa. Ikram da ke zaune bakin gado tana breastfeeding baby. A hankali ta ɗan ɗago ta kalle sa. "Ya Allah," ta furta can ƙasan zuciyarta. Gani yadda Akram ɗin ya wani irin kyawu, looking handsome. Har ya ƙaraso bakin gadon, bakinta da hancinta duka a kansa suke. Hura mata iskar bakin sa yayi kif da idanunta Ikram ta dan san bata san lokacin da ya zo bakin gadon ba. Wata irin kunya da nauyinsa ne suka rufe ta. Hannunta ɗaya ta sanya ta rufe fuskar ta cike da kunya ta ce, "Ina kwana?" Ba tare da ya amsa mata bai ƙara matsuwa dab da ita. Har tana iya jiyo sassanyen ƙamshin da ke fita a jikinsa. Hannunsa ya kai zame hannunta da ke kan fuskarta yana sakin tattausan murmushi. Matso da fuskar sa da ta fuskanci ta ƙasa ta da idanunta, eyelashes ɗinta suka kwanta zara-zara da su. Tsira pink leɓɓanta idanu ya wayan da ke motsa ba tare da ya iya jin abin da take furtawa ba. A hankali ya kusanci leɓɓansa saman nata. Inna da fitowa daga kewaye ta kwaɗa salati da ƙarfinta ta ce, "Me zan gani haka, mamman?" Da sauri aka ja da baya Ikram da ta laburce ta ƙara ƙanƙame baby cike da kunya kamar ta nutse, jikinta na rawa. Ita kanta bata san me ya shige ta ba. Inna ta ce, "Me zan gani haka? Me kake nema a jikinta? Me ya haɗa ku haka? Yau na ga ƙarshen tabbata. Tambayar ka nake, me ya haɗin ka da ita? Me kake gani a jikinta kuma? Ke kuma zaman me kika yi yana yunƙurin faɗa miki a asibiti? Me ya nufin hakan? Ni shi na ga jaraba da jego. Jegon wani kike neman wani? Me ya haɗin ki da shi? Tun muna shaida juna, tashi kai waje. Me ma ya kai ka asibitin nan tun karon farko?" Akram da kansa ke ƙasa yana wani sosa ƙeya ya ɗan ci zarar lips ɗinsa. Inda ta ce, "Tambayar ka nake, kana min salon iskanci. Tashi na ce, tun muna shaida juna." Miƙe Akram yana bin Ikram da fitinannen kallon sa, wani irin kunya da nauyi ne suka lulluɓe ta. Kanta ƙasa inda ta ce, "Lalacewa za ku yi a cikin asibitin?" Akram da ke tsaye ce, "Ni menene inna? Breakfast fa kawai na kawo." "Ba shakka ka wuce dan aike. Sai dai na kira ka, ba shakka ka wuce dan aike, sai dai na kira ka da kwarto. Da ka kawo shi buranka fas ɗin, me kai ka bakin gado har kuna neman haɗa jiki? To me kake leƙa a jikinta ma? Ko nonon da take ba mu jariri ya tsole maka idanu saboda jaraba?" Hannunsa inda ta kama ta yi bakin ƙofa da shi ta ce, "Ina kan na kuma ganin ka ko kusa da ita. Ina dalili, ina dan mafari za ku lalata min zuri'a da abin faɗi?" Kama handle ɗin ƙofa yana kallon Ikram da kanta ke ƙasa. Dan ɗago kanta da za ta idanun suka faɗa cikin na juna. Kashe mata idanu ya Ikram da idanun da suka raurau ta murguɗa masa baki da ta ce, "Me ya kake yi? Duk wata lalacewa kanka ta tabbata." Inda ta faɗa tana tura tura sa waje ta mai da ƙofa ta rufe. Tana maka Ikram harara ta ce, "Wannan wace irin jaraba ce? Garin jarabar ki sai kin jama kanki masifa ko? Ina ke ina Ikram, me ya gamin ki?"
Me ya gama akwai da dutse? Hanyar jirgi daban, ta mota daban. Saboda lalacewa har kina barin namiji da ba mijinki ba yana leƙa miki nonuwa, ina amfani? Ni yaushe namiji ya dame ni da har zai dinga min shishigi haka? Ba kare bin da mu. Amsa baby ina ta Ikram da kunya ta gama rufe ta jin kalamin inna. Kanta ta tusa a cikin pillow kamar tana bacci dan inna ta ƙyale ta. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.